Za ka iya aurar irin baƙar fata 'yan Nigeria?
Dole ne, dole. Haba, masha Allah, they're very beautiful black girls. Black is beautiful. Arewa girls are so beautiful, so pretty, especially the Fulani girls.
Buɗe baki ka faɗi gaskiya, shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Walid Kasim Muruwe.
Walid Kasim
Muruwe, but my fans call me Walido 1991.
Okay. Kaldo 1991.
No, Walido.
Walido.
1991.
1990.
91.
Your date of birth?
Yeah.
1991.
Yeah, sure.
Almost 30, 30 something years.
Yeah, just leave it like that.
Kai dan wani country ne?
Actually, I'm a Lebanese Sierra Leonean. My dad is a Lebanese. My mom Sierra Leonean. I'm a mixed race. Yeah.
But kuma me ya kawo ka Nigeria?
Allah ne.
Kawai Allah ne dama.
Allah ne. Komai a rayuwa Allah ne.
Eh, haka ne, everything is eh.
Eh. Because actually my grandparents were in Kano State, Nigeria before. Like 100 years my generation, yeah.
Okay. To but kana business a nan ne ko wani aiki ko wani something like that?
Actually, an haife ni a Kano.
Really?
Eh.
Wani unguwa?
Fagge local government.
Ah! All Lebanese Fagge local.
Actually, yeah. We Arabs, most of the Lebanese, Fagge, yeah.
Okay, I understand.
Sure.
Okay. So kana irin aiki ne but ko kuma kawai kana ka zo kana rayuwa a Kano?
Gaskiya, I don't work under anybody because I work on my own. I use my talent. So if you have a talent, use it wisely and fetch from it money.
Confirm.
Yeah.
So but irin wani irin talent kake yi?
Gaskiya Allah ya bani talent sosai. Wallahi na jin daɗi haka Allah ya bani.
Dan something yanzu like before na san ka, I think idan na ga kana Hausa sai ringa mamaki. Irin me yasa wannan ya zai zo ya ringa yi mana Hausa?
Ka gane, haka ne rayuwa yake. Na koya. Ka gane, farko ba san Hausa ba, bana jin Hausa. Na shiga Kano ina bi Hausa, mutane Hausa, sabo I love Hausa people. Hausa duniya ne. Arewa duniya ne.
Gaskiya ne.
Allah, I love them too much. Hausa guys, men, women, all of them. I have them as friends. I love them too much. Yeah.
Yeah. So irin sai wani irin talent kake yi?
Gaskiya na fara daga comedy. Ka gane, I was at home wani lokaci. Ina kallo ball. Na ga wani message daga Kamal Aboki.
Allah sarki.
Allah ya bashi aljanna insha Allah.
Amin ya Allah.
He was my best friend. Yes, So he DM me, "Kai Bature," na yi dariya, na ce, "Kai baki," shi ma ya yi dariya.
Yeah, I know.
Mu canja contact. Daga farko ya ce akwai location. But before I don't know what's all this location of a thing because I'm new in the game. You get? So he said ka zo Badawa Layout mu buga wani aiki. Lokaci coronavirus ne. Mu buga video guda uku. Coronavirus, Chacha, Cin Amana. Ka gane?
Eh.
So I went, we shoot the video. These three videos changed my life as an entertainer, because as a beginner at that moment, because the Cocaine from Colombia, we got 2 million views at YouTube. It's huge. And everywhere I go for that moment, you, Zero, wherever, fans like, "Ka zo mu yi photo, ka zo." Of course, I would say yes. Then at that moment, I was like asking myself, what's happening? Why is these people following me? Not knowing that wancan video guda uku ya bani suna Arewa. But not only Arewa, Niger, Cameroon, Senegal, ina da fans. Ka gane? Yeah.
Yeah. Gaskiya ne. Dan ni ma firstly da na fara ganin ka, na fara ganin bidiyon ka da marigayi Kamal Aboki. And then ma ban taɓa ganin ka ba sai ranar da Kamal ya rasu. Na san maybe ka manta lokacin mun je gidan da aka ka zo kana kuka. So I know irin kuna bidiyo tare, kuna bidiyo tare no kana magana ka yi missing ɗin shi. So Allah ya ji kanshi Allah.
Amen ya Rab.
And then na ga bacin bidiyo ma still kana waƙa.
Small, small. But actually, I'm more focusing on movies.
You understand? Actually, I just recent this few months, I shoot two videos, movies, standard international.
Which one?
Because the first one, Buri.
Buri, yeah.
It's a season movie. It's for Dan Hausa director.
Okay, yeah, I know that.
And the funniest thing of all, all the legends I see up to, I respect, I love, I worked with them in the Buri. It was like a nightmare to me. And the second movie, you can't believe it, Netflix. Netflix, Baba. Kaka, sunan shi Kaka, produced by Prince Daniel Aboki. It will be on cinema everywhere. It's crazy, bro.
Oh, wow.
Alhamdulillah, komai Allah ne, komai lokaci ne.
Ah, haka ne gaskiya. So yanzu like bari ma wani tambaya, za ka iya aurar irin baƙar fata 'yan Nigeria?
Eh, Dole ne, dole. Haba, masha Allah, they're very beautiful black girls. Black is beautiful. Arewa girls are so beautiful, so pretty. Especially the Fulani girls, man. Shuarab girls, bro. Crazy.
Wato ya yanzu you have girlfriend?
Gaskiya, no, I'm single. I'm single, I'm searching. Anybody that is watching this video, you are interested of marrying me. We want to marry, I'm ready. Because I'm getting old. Kaga gemu na ya fara white white.
Ya kamata gaskiya.
To, Gaskiya, ni ba yaro kuma.
Ya kamata kai aure. So yanzu kai ka fi so ma in za ka aure ka aure irin Fulani girls.
Wallahi haka ne. Yeah, ka gane? My own choice, like marrying a Hausa, because I love Hausa girls a lot because they're Islam, they are Muslim. I'm a Muslim. I would like to marry a girl that pray, that fast, that fear Allah. Whatever you do in life, your five daily prayer is very important.
Masha Allah.
That is it, bro.
Masha Allah. So yanzu a single, duk wanda ta ga bidiyo
Ko waye, ko kina, if you are in Abuja, Lagos, anywhere in Arewa in the world, you're watching this video, you are interested, DM me at Walido1991 White Naija Boy on Instagram, on TikTok, Walido1991 White Naija Boy 9. Yeah.
Akwai wata friend ɗina.
Eh, ina ji.
Ita ma irin black beauty ce. Sunanta Mufida. Zan mata magana. Daman na ga tana yawan watching bidiyo ɗinka.
Kai ba sai hankali wallahi. Mufida me?
Mufida Rashid.
Okay.
Ah, tana yawan, na ga tana irin, ina yawan ganin ta tana kallon bidiyon ka, but zan yi nuna mata cewa ai ban damun tana tunanin wai ba ta so ta nuna irin tana son ka because ko irin like
na ji. Eh, celebrity figure haka, eh, na ji.
So ban zan yi mata magana, kuma is beautiful.
To, if karkai wuri na hankali wannan.
Oya, mu ci gaba da tambayoyi.
Well, let's correct you.
A irin country na duniya gaba ɗaya, irin ka jajje ni country?
Actually, I travel a lot of places. Like I travel to Dubai, I travel to UK, Canada, Ghana, Accra. I stay in Ghana, Accra like 7 months. I love it because the atmosphere is good, the people are lovely. But home sweet home. Nigeria number one. God bless Nigeria. Yeah.
So yanzu baka ce min ka je Saudiya ba.
It's my plan, my greatest plan, insha Allah, na ce Makka, na kai umma da babana a Makka.
Insha Allah.
Insha Allah da yara na ina aure.
Ya Allah ya sa.
Amin ya
So yanzu me irin favorite food ɗinka da kake yi?
Gaskiya, my favorite food is tuwo da amala.
Tuwo da amala. Miya fa?
Miya kuka. Miya kuka, baba. Manta shawarma, manta hamburger, ba ruwana da su. Na zauna a daki na, umma ta kawo mu miya kuka, ga lemo mai sanyi da hannuna A wanke.
Ka wanke.
Bye. Kai. Miya kuka akwai daɗi wallahi.
Akwai daɗi.
In na ci guda biyu amala da miya kuka, na yi bacci iri kaza. Eh.
Oh.
No be small thing, no be small thing.
A cikin mawaƙanmu da suke irin waƙar Hausa, waye irin wanda yake burge ka?
DJ AB. Okay, hip hop.
Hip hop DJ C DJ AB.
Yeah, DJ AB.
Hausa, Hausa. Okay, to wanda suke burge ka DJ AB.
Yeah.
Okay.
Morel, Classic, S James, Maddox.
Yeah.
Yeah.
So a ɓangaren mawaƙanmu na Hausa fa?
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne ya yi a jikin mutum? Muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata tsaya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata tsaya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman bene, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Da Hausas.
Eh, irin like su Ado Gwanja, Hamisu.
Oh, yeah, sure. Actually, I love Ado Gwanja. He's my good friend. And I love Adam A. Zango. I love Ali Nuhu Sarki. Babanmu ne.
Gaskiya ne, yalla.
Haka ne.
Amma ai ka tsufa fa, ya ba that something fa.
Bana muku magana ba a wani interview. Any girl that is watching in the world, any age, I'm ready to marry. Follow me and talk to me. Serious girls that are ready to marry. Kawai. You understand?
Kar ka fa da idan kana faɗa social media ne su kuma magana like ta zo a
Wallahi ba wasa ba ne. Any girl now, anywhere in the world, ready to marry, I'm ready. I'm ready, bro. Yeah.
Okay. So Allah ya sa.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Ci gaba da tambayoyi. Yanzu akwai wani abu da aka yi ma irin wanda ba za ka taɓa manta da shi ba? Irin like abun farin ciki?
Gaskiya, iri example?
Yeah, irin like ko kyauta, irin gift, ko irin a kai ka wani guri, something like that.
Gaskiya, what I'm impressed of is like my mom. You know, in life, whatever you're doing, if you don't have the blessings of your parent, it doesn't work. You understand? And if you don't have the support of your parents, your siblings, it doesn't work at all. No matter how talented you are, bro. So I have my parent blessings since in my career. They keep pushing me, they keep supporting me. Bro, it's huge, bro. And I have my parents always, they are praying for me, blessings. What is more important than a mother blessings in life? Nothing, bro.
Yeah. So like kuma abin da irin aka yi ma wanda banda na san, I know za ka ce min rasuwar Kamal Aboki.
Yeah, sure.
Wani abun.
Listen, bro. I was in the toilet taking shower. I came from location, so I checked my phone. I saw "Rest in peace, Kamal." I was like, "Damn! Is it April Fool?" Then I checked. It's not April Fool. You know. So I have to find out from six to seven people to be sure if it's, am I dreaming or it's a nightmare. So I was like, saw it, shocked. I was in the toilet. I swear, bro, in the parlor, I was like 2 minutes and shocked. I cannot talk. I cannot do anything. Mom was crying. Dad was crying. That I'm in shock like statue, bro. Losing your best friend is crazy because Kamal Aboki, he brought me to the limelight. What I am today, being a public figure, a celebrity, is because of Kamal.
Kamal,
And I know anywhere he is in heaven, he'll be smiling down on me. That I'm proud of you, Walid. I told you that I'll make you proud. And look at it now. You are already there in Netflix, bro. It's not easy.
Allah ya ji ƙanshi.
I mean, and I was in depression for 4 months since Kamal died. I was indoor for 4 months.
4 months.
No videos, no music, no movie, nothing, man.
Sorry o.
Yeah, bro.
Sorry.
Crazy.
Allah ya ji kanshi.
Amin ya Rab.
Allah ya ji kanshi.
Amin ya Rab.
So irin like I know kana jin Hausa.
Yeah, sure.
Kana jin Turanci.
Yeah.
Sannan akwai yaran ku na Lebanese, yeah, I know.
Yeah, I speak Arabic too.
Okay, you speak Arabic.
And I speak my mother language, Sierra Leone.
How many language can you?
I speak Arabic, English, Pidgin, Hausa, small Yoruba.
One, two, three, four, Five. Yoruba?
Yeah, small, just not that perfect though.
Ni ban iya magana da Yoruba.
To manta kawai, ka yi magana da me ka iya.
Ban iya magana da Yoruba, but kaga shugaban ƙasar mu.
Eh, dan Yoruba Tinubu baban Lafiya Tinubu.
Baba Tinubu ba. Allah ƙara baba lafiya.
Amin ya Rab.
Da kuɗi ko kuɗi.
Aya, akwai wani ɗan challenge da zamu yi.
To ina ji.
But zan tambaye ka, but yanzu ka faɗa mu how many language kana ji? I think ko?
Five, I think, Yeah, five.
Okay. So kai musulmi ne.
Eh.
Yeah, I know.
Yeah.
So a cikin wannan yaren gaba ɗaya guda biyar, ina so ka bani amsa, amma kar ka bani a cikin wannan five yaren.
To ina ji.
Yawwa. Kana so ka shiga aljanna?
Dole ne.
A'a, banda yaren da ka faɗa mu, da wani yare banda five yare.
Eh, sa. Ba da aljanna.
Larabci ne shi.
Eh, Arabic.
Banda shi. Ai sai yana ciki.
To, wanne?
Ba ka faɗa mu five yare ba. Ka ce Yoruba, Pidgin, English, Hausa, yaren ku na To banda shi Arabic, to banda shi.
Eh, Arabic. To wane kana so na yi?
Ka zaɓi wani kawai irin su Spanish, France, kawai ka bani amsa da shi.
Kai, ba iya ba. Wallahi ba iya ba. Kai, wahala ne.
Kana so ka shiga aljanna?
Eh, dole ne, insha Allah.
Banda yare, banda Hausa mana.
Wallahi ba sani ba. Wallahi ba sani ba. Wai Allah.
All the best.
Shukran, shukran, merci beaucoup, habibi. Merci.